بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة أربعة المجتهدين ومقلدين بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى.
Muna gabatar da yabo da godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, mai kowa mai komai, mahaliccin sama da ƙasa da abin da ke tsakani, wanda ya kawo rayuwarmu wannan yammaci na Talata, muna 23 ga watan Ramadan, hijirar hiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam barin Makka zuwa Madina 1445, wanda ya zama daidai da 3 ga watan 4, haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam 2024. Na gode ma Allah, muna harabar wannan makaranta. A ainihin gargaliya sai a ce haraba, amma a Larabci sahihi rihaba ake cewa, ba haraba ba, rihaba. So in an zo tafsirin Alkur'ani za a bambance. Mun taru a farfajiyar wannan makaranta ta Hudal Islam Bosso, wanda munasaba ta wannan lokaci da muke ciki, watan 9, watan Ramadan, da kuma natijar ainihin jikoki zan ce ga wannan makaranta, ko in ce yaya wayanda wannan makaranta ta nuna masu hanya suka kai ƙarshen wani program nasu na daura ta wannan lokaci. So muka zo domin mu shaida shaida, gani da ido, kuma mu musu addu'o'i. Muna fatan Allah ya himu yabawa. Allah ya himu yabawa. Allah kar ya bamu da dabarar kanmu. Allah ya tsare mana addinin mu, ya tsare mana mutuncin mu, ya tsare mana rayuwar mu har ta kai ƙarshe ranar tashin alƙiyama mu zama ta yan aljanna. Gaskiyar magana, akwai bayanai da shi MC mai gabatarwa ya ce ga ɗan abin da zan yi tsokaci, amma a yi haƙuri, bari mu ɗan faɗaɗa dududu mu dai haɗa shi a cikin minti 5 ko wani abu mai kama da haka. Sayyidina Ali yana cikin gingima gingiman sahabbai, kuma yana cikin jinin manzon Allah, family na manzon Allah, wanda baban Sayyidina Ali da baban manzon Allah uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Sannan kuma yana cikin masu daraja na sakatarora na Alƙur'ani, sakatarora na Alƙur'ani, wanda kun san shi Alƙur'anin nan da kuke karanta yadda yake a hannunku yanzu ba haka aka saukar da shi ba. Ainihin asalin Alƙur'ani ya shigo, ya zo ne ga manzo sallallahu alaihi wasallam harfan, haruffan kaɗai, babu wani ɗigo wanda za a ɗiga a ce wannan na, wannan ta, wannan sa, babu, haruffan ne. Wannan duka ainihin sauran ƙa'idojin za ka yi ne da ƙwaƙwalwarka. Sayyidina Ali yana cikin waɗanda suka rubuta shi a haruffa kuma suka lura da ɗigo-ɗigonsa har aka kai ga inda aka yi mashi wasali, har aka kai ga inda ya zama an jallada shi, ya zama littafi yake a hannunmu.
Abin da nake so akan wannan, tunda babu lokaci mai faɗi, Sayyidina Ali da ya zo yana magana sai ya kawo wani baiti, domin shi duk wani akwai rubutun zube wanda za a zuba a jikin takarda kamar yadda ake rubuta leta. Illa an kai wajen da za a sa wata alama ko a tsaida magana ko a jona wata magana, sai a sa alama. To Sayyidina Ali sai ya bayani ya ce, radina qismatul jabbaru fina lana ilmu walil a'da'u malu. Yace fa innal malu yufna an qaribin wa innal ilma yabqa la yazalu. Sayyidina Ali ya ce mun yadda da rabo wanda Allah ya yi mana shine ya ba mu ilimi, domin shi ilimi ya buƙa yana wanzuwa ne, la ya zalu, baya gushewa. Ilimi baya gushewa. Wa innal mal yufna an qaribin, su kuɗi wanda ake ta neman kuɗi yubqa yufna suna ƙarewa an qaribin, ba da nisa ba. Kuɗi na ƙarewa ba ma da nisa ba, ko dai ɗayan biyu, kai ka mutu ka bar kuɗin, ko kuma kuɗin su ƙare su baka. Sai ka ga wani yana tafiya a titi, silifa ma bai ishe shi ba. In dai aka ce talauci mutum ya kai ga ya sai silifa na soso, har yana tafiya silifan ya hude, bai iya canza wani ba, kai ka san dai akwai alamar talauci. To za ka ga wanda yake talaka ne fitif irin wannan, amma a ce da yana da tirela biyu ko yana da tirela uku, ya yi kuɗi a da kuma kuɗin sun ƙare. To ilimi ba ya da wani. Saboda haka Lukman Muhammad, Allah ya saka da alkhairi, cikin tsokacin da ya tattaro abin gaba ɗaya, amma abin farin ciki ne. Kuma a wannan makaranta duk yadda juyawa ta yi, duk yadda juyawa ta kai, to wallahi in akwai wani wanda zai yi karo da farin ciki a nan ya farin cikin, to barana ne. Dalili, an ɗauki shekaru. Akwai wani na'ibi na masallacin Juma'a sai ya ce babanmu, yanzu shi ma MC ya faɗi wannan. To in ina musu yanzu na yarda. Babanmu, kakanmu, in ma za ku ce kaka kashi na biyar, na yarda. Saboda mi? Saboda in ma na ce ba haka ba ne, ai jiki ya nuna. Jiki ya nuna. Sannan shekaru sun ja. Ko da na zo nan gidan, da na zo nan garin, na zo makarantar nan, ba yaro nake ba. To kuma yanzu ko shekaru na na zama nan ba su ma sun isa su zama wani abu. Saboda haka wasiyar da nake muku, daura ɗin nan da aka yi, nema na yi buri, ba sai na faɗa ba, amma ina da wani mataki da zan zo in ɗauka a kan ‘ya'yana da jikokina. In Allah ya sa rayuwa ba ta yi tsawo ba ta yi gajera ba, za su jo ni tare da ku, domin akwai wasu abubuwa daban-daban. Ku an killace ku a makaranta ana muku bita, to ko da ba a karanta hadisi ba, ba a karanta aya ba, ku zo ku sa hida nan ku yi bacci. Ya yi wani program da nake gani in na hito tafsiri ƙarfe 10 can a ainihin garima, akwai wani gidan wasa. Yana nan gidan wasa inda matasa 'yan ƙasa da 40 suke ƙwallo, ba san lokacin da suke tashi ba, amma dai ni nakan wuce ne wajen ƙarfe 11 can na dare. Kaga ba zai yiwu ba kai da ka zo kai saurari hadisi, ka saurari alkur'ani, kai daidai da ɗan ƙwallo. Zai yiwu? Sannan in ba a mutu ba, kai lokacin da ka tsufa, lokacin da ka tsufa kana da ainihin alkur'ani, lokacin za a sake jin daɗin karatu da kai, a zo a yi karatu da kai, karatun biyu za a yi ma karatun rayuwarka ma ana iya gaya maka rayuwarka kafin a haihe ka, sannan a karanta da kai alkur'ani din. Wani limamai da ke masallacin gidana yau da asuba sai na ce masu, na ce ku je ku karanta ara aikan lazi da kyau.
Wannan limamai din sun kai huɗu haka suna abin nan, su suke jagoranci tahajjudi da asuba. Ni ba na jagorancin sallah a gidan su suke. To amma da suka zo wajen aitan ladhi can wajen sai kace ya da'ul yatima, ya da'ul yatima, duk wanda ya zo karatu sai ce ya da'u. Ca ku koma ku karanci alkur'anin, ku ɗauki littafin ku buɗe, ba ya da'u ba ne. Saboda in ka zo tafsirin alkur'ani ka fassara shi ba da wannan da fataha wurin nan, ka ɓata kalma, ba za ta yi ba. To saboda haka ina taya ku murna, ina taya ku murna. Magana watan Ramalana cikin watanni 12 na Allah da ya yi, inna iddati shuhuri inda Allah isna ashara minha arba'atul hurum ko sai ya ce al-muharram, safar, rabi'a awwal, rabi'a akhir, Jumada awwal, Jumada saniya, Rajab, Sha'aban, Ramalan, Shawwal, Zulqa'da, Zulhajji. Sai aka kawo waɗannan watannin, su ne watannin Allah guda 12. To a cikin waɗannan guda 12 kuma sai ainihin aka ambaci wasu guda huɗu, aka ce waɗannan a harkar magana yaƙi, in ka je suratul an'ami za ka samu dalilai da kuma yadda aka ambace. To cikin waɗannan kuma da aka sake mai da su, aka zaɓi watan Ramadan, aka ce Ramadan yana da ainihin ayoyi guda uku. Na farko a suratul Baqara, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo magana ya ce kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum. Kaga wannan kalma ta wannan aya da ke cikin wannan yana nuna mana cewa ba mu al'umma annabi ne farkon azumi ba, al'ummomin da suka gabata an wajabtar mana, don an ce an wajabtar mana kamar yadda aka wajabtar musu. Me ke ciki? La'allakum tattaqun, za ku ƙara samun taƙawa. Hatta likitoci wayanda ke kula da lahiya sun yadda azumi yana magani wasu cututtuka. In kana da wasu cututtuka a jikinka, kana azumi ko na Alhamis ko na Litini ko azumi ranar Arba ko azumi uku duk wata ko azumi sauran ranaku da kai alwashi ko shi Ramalanan kansa, kana samun ma cututtuka sun zama sun sauƙaƙa a gare ka. Ko da ba za ka warke daga su ba, Allah zai sauwaƙa maka ka iya tafiya da su har sai ranar da Allah ya ga dama za ka bar duniya. Aya ta biyu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce shahrul ramalana lazi unzila fihi alquran. A wannan wata na Ramadan din, a wannan wata na Ramadan din shine aka saukar da Alqur'ani a ciki. Shi yasa da aka zo hadisi ya zo yana fassara wannan aya, sai Aisha Ummul Mu'minin take cewa duk ayyuka da ainihin manzo sallallahu alaihi wasallam yake gabatarwa, in an zo Ramalana ta kai, yakan yi dobul din wannan aiki. Aka faɗi mahimmancin aiki a 10 na farko, sun riga sun wuce. Aka sake ambatan dobul ɗin aikin da yake maimaitawa a ainihin 10 na tsakiyar Ramadan. An zo ga 10n da muke ciki, ita ma ta rage saura 7, don yau muna azumi na 23. In ta kammalu mana, Allah ya taimake mu mun yi 30, saura 7. In ya zamanto 29, saura 6. To a cikin wannan kwanaki 10 da muke, manzon Allah, Aisha ta ba da labari ta ce yakan naɗa shinhiɗarsa gaba ɗaya, shi da ainihin bacci, sai dai kishingiɗa ya ɗan rintsa ido. Ana karanta Alkur'ani, yana istighfari, yana ainihin hailala, yana ainihin azkar, yana addu'o'i. To mu ma mu je mu yi haka. Sannan aka sake nuna mana mahimmancin ciyarwa, sadaka, abin da za a yi sadaka, abin da za ka sadaukar. In a wani lokaci ne, wani lokaci daban na rayuwar musulmi, ka ɗauki dukiyarka ko abincinka ko wani mallakarka kai aikin alkhairi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce masalal ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ko ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'ata habba wallahu yudha'afu liman yasha. Wannan ita ce magana ta biyu, amma ƙa'ida ta farko, man ya'mal min as-salihati falahu asharu amsalha.
To a yanzu a inda aka kai, ninkin ba ya fara daga 10 ko 700 ya, a'a, daga 700 ne zuwa Allah kaɗai san iya abin da zai yi. So muna fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu iko na ainihin gudanar da ayyuka na alkhairi. Gaba ta biyu, don a lokacin da aka bani ya ma kusa kai. Gaba ta biyu, musamman ga ku mata, alhamdulillahi, program naku ya yi kyau, ‘yan yara ne mitsi-mitsi haka, wannan yana da daɗi. Mai ƙawa'idi, Allah ya saka mai da alkhairi. Yanzu kaga kamar irin wannan, in aka zo ana karantar da ita ƙawa'idi, in aka ce wankan janaba, in ta sha fankan aji tana iya daga hannu ce, "Malam, malam, menene ake ce ma janaba?" Yayi daidai. Kaga kafin ta ma san rayuwarta inda ta kai, an karantar da ita tsarin wanka, akwai wani a gabanta, to ta riga tana da experience akan wannan abun. In an zo can gaba kawai za ta ci gaba ne, sai ce, "Oho, dama abin da aka karantar da ni baya shine nan." Kaga ba ya daidai da tsohuwar mace wadda ta ma gama haila, ta gama haihuwa, ta tsufa, sannan aka zo a aji ana karantar da ita ƙawa'idi, a karantar da ita wankan janaba. Kaga ya nuna gaba ɗaya rayuwar ta kwandiyar. Shi ne hikimar karatun nan na matsayinku na yara. Sannan mai risala Abdulrahman Alƙirawani, Allah ya ji kansa da rahama, da ya zo yana magana, abin da ya fara gina ainihin littafin risala a kansa, tashin farko magana tauhidi ne. Bayan da ya yi magana tauhidi cewa ka san Allah, ka san dokokin Allah, ka san annabin da Allah ya aiko maka, ka san littafi da shari'a, sai ya ce to, sai ya kawo misali ya ce, ana ta'alima sigara kitaban lahi ka na fil hajar. Mai hadisi zai zo yana ainihin fassarar magana mai risala, sai ya kawo ta magana da bayan ce, ba ta'alimul rajuli ba da ma ya kabura ka haɗu fil ma'i. Mai risala ya ce yaro ƙarami ya san ilimin Ƙur'ani da ilimin hadisi da ilimin fiƙihu da ilimin luga kamar zane ne akan dutse, ba ranar mancewa. Amma in ka riga ka girma, wa'annan ilimin muka kamar zane ne akan ruwa. In ka zana alif, kafin ka ɗaga alƙalamin ka je gaba, alif ɗin ya bace. Kenan ashe dole ne ku yi making time ɗinku. Alhamdulillah, kun samu jagorori wayanda suke jagoranci, Allah ya saka muku da alkhairi da ku da su gaba ɗaya. Ku yi biyayya, ku yi biyayya. A ƙarshe an nuna man lokaci yayi. Kun ga idan kika samu ko da izo 5 ne Allah ya mallaka maki kika haddace, to ki shirya duk wani ilimin boko na duniya in kina neman shi zaki samu, kuma zaki same shi cikin sauƙi. Ba repeat, ba missing result, ba carry over, ba makaza, ba makaza, lahiya lau zaki je. Dole ne ainihin sai a yi baki. Akwai barista yana nan, Barista Shehu, ya je jami'a ta Ɗan Hode, law ya karanta. Da ya karanta law, a inda suke karatu a set ɗinsu akwai yarinya, kullum ina maimaita muku, ko walima sai da na kawo wannan magana. Yarinyar nan tun kafin ta gama shekara ta biyu a ainihin jami'ar Ɗan Fodiyo ta bata ofis, ta bata aiki, ta bata appointment, ta zama ma'aikaciya a wuri. Ta zo karatu, ubanta ya turo ta ne karatu, amma ta zama ma'aikatar jami'a. In ta ma yi karatun ta gama, ta ci gaba da zama da jami'a. Me ya taimake ta? Alƙur'ani. So Allah ya sa mu dace. Saboda haka kar ku yi wasa, banda wasa, kuma ku yi addu'o'i Allah ya ba ku karatu mai albarka. Ba karatu mai yawa muke nema, mai albarka muke nema. Kuma ku yi shi da sunan Allah, insha Allah akwai nasara a tare da ku. Da kuke jagorori, kar ku je a zuga ku da jagoranci ku tsaya, kuma ku da gaske. Neman ilimi min mahadi ila lahad, tun daga farawa har zuwa barin duniya. Allah ya sa mu dace. Allah ya mana jagora. Akwai damuwoyi, wayansu yara maza da mata sun zama wani abu, Allah ya shirye da su. Allah muna roƙonka ka sanya mu cikin bayanka waɗanda kake ‘yantawa a wannan wata. In ka ‘yanta su, Allah Tabaraka wa Ta'ala, iyayenmu da suka gabata sun nuna mana hanya, Allah Wa'anda suka rage da iyayensu da rayuwa, Allah ya sa su gama da duniya lafiya. Wa'anda iyayensu sun riga sun gabata, Allah ya sa mu juna barka barka cikin aljanna. Allahumma hadina fi ma hadaita, wa tawallana fi man tawallaita, wa barik lana fi ma adaita, wa qina sharra ma qadaita, innaka taqdi wa la yuqda alayka, innahu la yadhillu man alayka wa la yu'izzu man alayka. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى.